Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لك الحمد يا رب كما ينبغي لجلالك وعظيم لجلال وجهك وعظيم سلطانك. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna masa godiya, godiya irin na waɗanda Allah ya jarrabe su suke cikin hali na ƙaƙanikayi. Muna yi wa Allah godiya, godiya irin ta masu tuba zuwa gare shi, masu neman afuwa. Shine mai tausayi, shine mai jin ƙai, shine mai gafarta zunubi tabaraka wa ta'ala. Yakfiru dhanba wa yafu anis sayyi'at. Yana gafarta zunubi kuma yana yin afuwa akan munanan ayyuka. Shine mai amsa addu'ar wanda yake cikin kunci yayin da ya roƙe shi. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ubangiji shine ake sifanta shi da sifofi na as-saburu da ash-shakuru da al-ghafuru da ar-rahimu, mai haƙuri tabaraka wa ta'ala, mai jin ƙai da tausayi, kuma mai amsa addu'ar masu addu'a. Ina shaidawa annabi Muhammadu bawan Allah ne ko manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Yan uwana musulmi, Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani cikin suratul Baqara. Allah yana cewa lalle za mu jarrabe ku da tsoro, jarrabawa a rayuwa. Allah ce za mu jarrabe ku da tsoro, da yunwa, da tawayar dukiya, da tawayar 'ya'ya, mutuwa kenan. Ku yi haƙuri kuma a yi bishara ga masu haƙuri. Su ne waɗanda idan musiba ta same su su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan Allah yana yi musu addu'a, Allah yana yaban su, Allah yana girmama su, Allah yana tausaya musu, kuma su ne shiryayyu. Allah ya faɗa cewa za mu jarrabe ku da kyawawan abubuwa, mu ba ku abubuwa masu kyau a matsayin jarrabawa, mu ba ku kuma munanan abubuwa a matsayin jarrabawa. Ma'ana rayuwa dai gaba ɗaya jarrabawa ce. Tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum. Rayuwa da mutuwa gaba ɗaya Allah ya halicce ta ne don ya jarrabe ku. Gaba ɗaya duniya jarrabawa ce. Idan ka ganka cikin ni'ima, wallahi an yi ne don a jarrabe ka. A ga za ka ci jarrabawar. Akwai wanda ake ba su ni'imar ba sa cin jarrabawar, faɗuwa suke. Sai su yi amfani da ni'imar su saba wa Allah, su yi amfani da ni'imar su ki sauke hakkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai wanda ake jarraban su da tsabar kunci na rayuwa, da talauci, da ciwuka, da damuwa, dan Allah ya ga shin za su cinye jarabawa, su yi haƙuri su koma ga Allah, su nemi taimako gare shi. Wallahi ba sa ci, faɗuwa suke. Ga talauci, ga rashin cin jarabawa. Allah ya ɗora maka masifa dan ya gwada ka, amma kuma baka ci ba. Zero zero kenan. Duniya zero, lahira ma zero. To ya kamata duk yanda ka ji ka tarar da kanka ko ya ne ne, to ka ɗauka cewa Allah ya yi maka wannan hali ne don ya jarrabe ka. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin cikar tauhidi na mumini shine Allah ya bashi haƙuri da juriya akan bala'i. Duk wanda ya ga yana iya jurewa akan masifa da za ta zo masa, to ya gode Allah. Wannan alama ce ta imani. Da kuma yi wa Allah godiya akan ni'ima. Duk wanda ya ga Allah ya bashi ni'ima kullum yana gode masa, to wannan shine mai yi wa Allah godiya. Me ni'ima? Ka gode wa Allah ni'ima, ka bi Allah. Kada ni'imar da Ubangiji ya baka ta hana ka bi Allah din tabaraka wa ta'ala. Me ni'ima? Manzo Allah ce in Allah ya baka ni'ima ana so a ga alaman ni'iman a tattare da kai. Allah ya baka, ya raba ka da wani. Wancan Allah ya bashi albashin naira 7,500, kai kuma 750 kake ɗauka. Bai kamata a ga rayuwar ku iri ɗaya ne da mai 7,500 ba. Yanda wanda yake kuka kai ma haka kake kuka, kaga baka gode wa Allah ba. Allah ya baka halin da zaka ɗinka riga ta naira 15,000, sai ka ƙi ka ɗinka, kuma ba wani abu kai da kuɗin ba, sai ka ɗinka ta 1,000, ka ɓoye kuɗinka, ba ka yi wa Allah godiya ba. Allah ya baka dama, ya baka hali ka sha ruwan roba, sai ka ƙi ka sha, kana ta neman na rijiya shi za ka sha, ka ɓoye kuɗinka, ba ka yi wa Allah godiya ba. Dan da ya baka yana so ka kashe ka yi amfani da shi.
Shine abin da annabi ya ce, idan Allah, idan ataka Allahu malan, idan Allah ya baka dukiya, to ana so a ga alamar dukiyar ta tabbata a jikinka, a gidanka, abin hawanka, ma'ana kana cikin ni'ima Allah, alhamdulillah. Wannan shine zai nuna cewa ashe ka gode. Amma ya baka ka ɓoye, kana rayuwa irin ta waɗancan. In an zo kuka tare kuke kuka, an zo ana kukan rashi, babu babu, kai ma kana buɗe baki kana kukan rashi, mutane suna ɗauka kai ma irin mu ne, baka da shi ɗin, ashe ƙarya kake, kaga baka yi wa Allah godiya ba. Wannan jarrabawa da Ubangiji ya baka baka ci ba, ka shiga wani layi ne na daban. Ku fahimci wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma ba zuhudu ba ne, baƙin duniya ba ne. Allah ya baka damar ka ƙi kai amfani da ita, kuma ka ɓoye kuɗin ka ƙi kai amfani da su. Kana nan kana tarawa magada, an yi magana, a magada magada, kai naka uban me ya bar maka? Da yawa daga cikin wanda suke da hali, wallahi ubansa ko naira bai bar masa ba. Inda gado yana da amfani da ubanka ya bar maka aiki. Ba wanda ya ce ka je ka ta tara kuɗi wai kana tara wa 'ya'ya gidaje, kana tara 'ya'ya motoci, kana tara 'ya'ya shaguna. A muna yi ne saboda yara. Akwai abubuwan da za ka yi musu na taimakon su na rayuwa, kowa ya kama gabansa. Amma ka ƙi ka yi wa Allah aiki ka ce kana tara wa 'ya'ya kuɗi, wannan aikin banza ne. Kuma ba addini ba ne, ba tsoron Allah ba ne ba. Dan ba inda aka ce ka zauna ka tara 'ya'yanka dukiya, cewa aka yi kakkaba su su wulaƙanta su tozarta, ya takaffafunan nas, suna zuwa suna roƙon mutane. Ka gina lahirarka, wabtaghi fi ma ataka Allah daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Wannan shine cin jarabawa da Ubangiji ya ma akan dukiyar da ya baka. Kai kuma da aka dora maka talauci da rashi, to sai kai haƙuri. Kar ka zama kana zagin Allah, kana sukan Ubangiji, duk inda ka je Allah kake suka, baka ci jarabawar ba. Ku sani cewa Allah yakan taimaki bawa ya bashi cin jarabawa, ya rinka gode masa a cikin kunci da wadata. Sha'anin muminai kullum suna fawwala al'amarinsu ne ga Allah, suna neman Allah ya yafe musu, ya ji kansu, ya tausaya musu. Kuma ku sani cewa dole ne mumini ya zamanto yana yin haƙuri akan duk abin da baya so ya same shi, kuma shi yafi alheri a gare shi. Kuma ya sani cewa wa annan nasra ma'a sabri, ba a cin nasara sai an yi haƙuri. Akramakallah. Duk wanda kaga ya ci nasara a rayuwarsa, wallahi sai da ya haƙuri. Ko ilimi ya samu, da kafin yin ilimin a san shi ya sha wahala. Duk wanda kaga ya samu kuɗi, ya baka labarin wahalar da ya wajen neman kuɗi. Ba yanda za su zo maka a banza. Duk wanda ya zo maka, ya zo da mulki, Allah ya bashi mulki, to ka tambaye shi, dole sai ya sha wahala, dole sai an yi haƙuri. Duk wanda kaga ya ci nasara akan wani abu da ya sa a rayuwarsa, to sai da yi haƙuri. Ko baka yi dan Allah ba ma, dan dole ma ka yi haƙurin, dan neman duniyar ka yi haƙurin. So wa annan nasara ma'a sabri. Sannan duk lokacin da aka samu buɗi, to sai an samu baƙin ciki kuma. Ba kana gadara Allah ya yalwata ma ba, ba kana gadara kana cikin rufin asiri ba, to ka saurari ɓacin rai kuma da zai zo maka akan wannan rufin asirin da Allah ya baka. Dole sai ka gamu da damuwa, dole asara ta same ka, tirela ka ce ta haɗari, motocinka su ta mutuwa suna lalacewa, wancan yaron ka yi maka satan miliyan kaza, wancan shagon ya kama da wuta, wancan motar ta faɗa rami da kayan da ke cikinta gaba ɗaya kuma a ce sai ka biya, gonarka ta lalace kaza kaza. Dole in dai an samu buɗi da yalwa, dole kuma wataran akwai damuwa da ɓacin rai. Kamar yadda talaka shi kuma kullun rayuwarsa cikin kunci yake haƙuri, kai kuma dole ne kai ma a jarrabe ka. Wannan shine ibtila. Ma asaba min musibatin illa bi idnillah. Babu wata musiba da za ta same mu sai da izinin Allah. Duk wanda ya yi imani da Allah, to Allah zai shirya da zuciyarsa. Abinda ake nufi da haƙuri shine mutum ya riƙe zuciyarsa, ya daure kada ya fushi da hukuncin da Allah ya masa, ya riƙe harshensa kada ya rinka yawan kai kuka. Hafsul lisani ani tashakki, yawan kai kukan Allah, ai ba mu da shi, ai muna cikin wahala, ai ana cikin abu. Duk wanda yake kiran wahala, wallahi kansa za ta fada. Yawan raki, mutane ba sa godiya Allah. Yana fa cikin ni'ima a lokacin da yake cikin, yana cikin wadata. Wallahi wani yana kwance a asibiti shekara aru aru, babu kuɗin magani, ba wanda zai ɗauki nauyinsa. Shi bai yi wa Allah godiya ba, Allah ya bashi lafiya har yana da bakin da zai magana. Wani bakin aka cire, bakin aka ɗauke, bai da bakin da zai magana, bebe ne ko kurma ne. Amma kullum kuka, kullum kuka, ba mutum ba zai ce alhamdulillah ba. Waye yake samun abin da yake so a rayuwa? Waye ne? A faɗe shi. Akwai wani mai mulki ko wani mai sarauta ko wani mai ilimi ko wani mai wadata da wai duk abin da yake so yake samu? Ai Allah bai ma yi duniya ba a sami duk abin da ake so a ciki. To yaya mutum zai zamanto shi bai da godiyar Allah kullum? Wallahi malam, a fili ko a ɓoye akwai wanda kullum Allah suke kaiwa kuka. Ba ka taɓa zance da shi ka daina godiyar Allah ba.
Kullun raki yake yi, kuma Allah yana kallon ka. Kullun kiran wahala, ai muna cikin wahala, ai kasan nan za a sha wahala, ai za a yi kaza. Duk wanda ya kirawo wahala, wahala ta faɗa kansa. Ka rinka cewa alhamdulillahi, Allah ya jarrabe mu, amma alhamdulillah mun gode Allah. Wannan shine imani. Idan bawa yayi wannan kamar yadda ya kamata, to in kalabatil mihnatu fi haqqihi ni'ma, jarrabawar sai ta tashi daga sunan jarrabawa ta zamanto mai ni'ima, mihna ta dawo ni'ima. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake shi, baliya ta zama Atiyya, baliya bala'i Atiyya sai ya dawo kyauta. Gashi jarrabawa ce Ubangiji ya ma, amma sai mai da ita kyauta. Nawa ne Allah ya jarrabe su amma suka samu buɗi, suka samu yalwar da har suna taimakawa wasu. Sara al-makruhu mahbuba, abin da ba a so sai ya zamanto abin da yanzu ana son sa, ana ƙaunar shi. Da abin nan gashi nan ga yadda kake ciki yanzu kuma ka dawo alhamdulillah. Nawa nawa ne mutum zai je ya siyo kaya ana cewa ta uwa ne yayi asara, ya je ya ɗebo kayan banza, ya zube shi a sto ya manta da shi, sai wata ran ya ga ana neman kayan. Ku tambayi yan kasuwa za su gaya muku. Kaga sara al-makruhu mahbuba, sara al-bala'u Atiyya, bala'in da ya riske shi ya zama kyauta, har ma ya ci riba. To haka rayuwa take. Da yawa sai kaga Allah ya baka da kai tsammanin kaza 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 ne, amma sai dan ya zo ya zamanto maka alheri. Haka rayuwa take. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, ku sani cewa babu hutu a wannan duniya. Duk wanda ya tsammanin ya zo nan ne ya huta, wallahi ya yaudari kanshi. Kaka ga mutum da riga da wando da kaya da sutura da rufin asiri da babban gida, ka ɗauka yana cikin hutu. Wallahi babu hutu a duniya. Ka tambaye shi me yake damunsa, matsalolinsa sai sun cika maka wannan gidan nasa har waje. Ba hutu. Yasa manzon Allah idan ya ji damuwa a duniya sai ya ce ya Bilal arihna biha, ya Bilal zo ka kira mana sallah, mu kama sallah don mu samu dan nutsuwa. Duniya gidan aiki, duniya gidan wahala. To ana so ka yi wahalar da dalili da za ka bi Allah ya maka rahama ya taimake ka. Mumini ya sani duniya kurkuku ce gare shi, duniya kuma aljanna ce ga kafiri shi a wajensa, saboda bayi da rabo, la khalaqa lahum fil akhirah. Mutuwa ba ceto bace kamar ya. Kar ka ɗauka ai na mutu na huta, wallahi a'a. Mutuwa hutu ce idan mutuwar ta zo maka a seti kuma ka yi aikin da za ka samu hutu bayan mutuwa. Shi yasa suke cewa la shafa'ata fil maut. Dan mutum ya mutu ba a cewa ai ya huta. Wataƙila yana ciwo yana cin wahala a ce ai ya mutu ya huta. A'a, Allahu alamu da ya huta. Wataƙila bala'in da zai tarar bayan mutuwan ya fi na rayuwar. Me hutunka bayan mutuwa? Me ka aikata na tanadi bayan ka mutu? Ba a yin hila wajen neman arziki, wai a yi wayo don tara dukiya. Allah ne ke bayar da ita. Wallahi wani ya fi ka wayo tun kafin a haife ka yake da wayo, ya yi wayon da zai tara kuɗin, har yanzu Allah bai bashi kuɗin ba. Wani kuma wallahi kana ganin sa wawa ne, amma kuma ga kuɗi Allah yana ta bashi. Sai a ce ka duba wani mai kuɗi da ga wauta ga kuɗi, ka gan shi gaja a ganin ka kai, amma kuma Allah ya buɗe masa duk abin da ya taɓa sai ya kawo kuɗi. La hilata fi rizq, ba a yi wa Allah dabara wai don tara dukiya, ba a yi. Ko ka tara ka tara ka yi dabara, sai Allah ya kawo wani abu ya kaɗar da shi. Ku gane wannan zai taimake mu a rayuwa. Kuma ba wanda ya sai ya juyar da abin la radda li qada'illah, duk abin da Allah ya kaddara wallahi sai ya faru. Wa ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abin da Allah ya so shi yake faruwa, abin da baya so kuma bai faru ba. Duk yanda kake son abu ya faru, in Allah bai so ba wallahi bai faru ba. Duk yanda kake kin abu kar ya faru kar ya faru kana boyewa, kuma in Allah ya so dole sai ya faru. Duk yanda kake rufe asiri, in Allah ya so tona shi sai ya tone shi. Duk yanda kake so ka suturta wani, in Allah bai suturta shi ba kuma ba yanda zaka yi da shi. Shi yasa ba wani wanda ya sai ya mai da wani mai kuɗi, ko wani ya mai da wani talaka dan yana sace ma kuɗi ko yana maka zagon ƙasa ya mai da kai talaka, bai isa ba, dan ba shine mai arziki ba. Wannan aƙida ta mumini kenan. Ba kuma wanda ya sai daga ka, ba wanda ya sai baka sarauta, ba wanda ya sai baka mulki, ba wanda ya sai baka matsayi. Wallahi Allah ne mai bayarwa. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Sai ce biyadikal khair, ya ce kuma innaka ala kulli shay'in qadir. Ka fahimci wannan zaka huta da rayuwa. Allah ya jarabi mutane tun farkon halitta bai ƙyale ba. Mafi girma a cikin al'umma shine annabawan Allah, su ne annabawan Allah, ulul azmi minar rusuli. Allah yana ta jarrabar su, ya dora musu musifa, ya dora musu jarrabawa, in sun yi addu'a kuma ya karɓa. Haka Allah ya ga dama, kuma yana kuɓutar da su daga kunci Amma duk da haka bai raba su da jarabawa ba. Ɗan adam ya kamata ya sani cewa shi baƙo ne a wannan duniyar ko mai tafiya ne. Duk lokacin da kai baƙo gidanka, ai ce ake ai baƙo ne, ba a lissafi da shi, ai baƙo ne. Wai haka ake so fa ka rayu a duniya. Da an ce wani abu ka ce to ai mu baƙi ne, mu masu tafiya ne. Duk abin da za a faɗa a duniya ka ce ai kai baƙo ne, kai ba mai zama ba ne. Dan akwai wanda ya fika sha'awar ya zauna a duniyan ya tafi. Akwai wanda ya fika lafiya ya tafi, ya fika arziki ya tafi, yana jin daɗin mulki ya tafi, yana cikin ganiyar gogawa da dukiya ya tafi, talauci ya ishe shi ya tafi, yana cikin wadata ya tafi. So al'insanu daifun wa murtahilun, bako ne kuma mai tafiya ne. Yau ɗin nan kayi bako a gidanka kana cewa kwana 3 zai tafi, kwana 2 zai tafi, to kamar kai ne kai ma kwana 3 kwana 2 ne zaka bar wannan duniyar. Ka yadda da wannan dan ka huta. Allah madaukin sarki bai ƙyale waɗannan bayan Allah ba sai da ya jarabe su annabawa. Manzo Allah ya ce ka yi amfani da rayuwarka ka mori abubuwa guda biyar kafin biyar. Samartakanka, yi amfani da lokacin da kake da samartaka da lafiya kafin tsufa ya same ka. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da lafiya kafin ciwo ya same ka ɗan uwa. Yanzu kana iya zuwa masallaci, yanzu kana iya tashi kai ƙiyamun laili, yanzu kana iya yin kaza, yanzu kana iya yin kaza. Yi amfani da wannan daman kafin ciwo ya kwantar da kai. Wallahi yanzu haka akwai mutane suna kwance a asibiti suna sha'awar ina ma da su za a yi sallar juma'a, amma ina. Ka je gaida Alhaji ya ce ban samu zuwa juma'a ba, sai ka tausaya mai saboda ba shi da lafiya. Kai ma yau da baka da lafiya, da baka nan kana can kana kwance. Yi amfani da lafiyar da Allah ya baka, yi sallah, kai azumi, kai ibada, ka kusanci Allah. Wadata, yi amfani da ghinaka qabla fakrik. Kana da wadata yanzu, da yawa fa an azurta su an ƙwace, da yawa riko aka ba su, ajiya aka ba su, ci moriyar abun kafin a karɓe. Yi ƙoƙari kai amfani da wadatar da zaka yi, kai abubuwa masu yawa wanda ko da dukiyar ta tafi dai alhamdulillah ka gina alheri. Ɗauki ka bayar, yanzu ne kake da shi, kar ka zamanto cikin waɗanda za a bawa nan gaba. Wani bawan Allah ake faɗa wallahi a wani masallaci cikin masallatanmu, mutum ne mai hali, duk azumi cewa ake a yi masa list a masallacin unguwarsu, a bashi list ɗin talakawa mabukata, yana sayan buhunan shinkafa yana raba musu, yana sayan taliya yana raba musu, yana sayan yadi yana raba musu, kuma ya ɓoye kansa ba san shi ba malam. Kawai sai dai a ga an kawo wani bawan Allah ne ya bayar. Malam rayuwa ta juya sai gashi ya wayi gari komai ya tsaya, ibtila. Ba wai dan baya yin aikin Allah ba, Allah ya jarabe shi ya ɗauke dukiyar gaba ɗaya. Malam sai da ya wayi gari ya zo ya samu ladani ko limamin masallacin da shi yake ba wa kaya ya raba mutane, ce malam dan Allah ka sa sunana cikin wanda za a ba wa taimako a masallacin nan. Wallahi wallahi kuma hakan aka yi. Sai a zo a ce a ɗauki taliya ƙwaya kaza, a ɗauki shinkafa kwano kaza a kai gidan alhaji wani wanda da su suke bayarwa. Nawa ya faru a duniya? Afala taqilun? Nawa ne mutum da Allah da ya bashi lafiya yanzu bai da lafiya? To kwatanta shi daidai yake da cire arziki da kuma me talauci. Da lafiyar su kalau, da a sahun gaba yake, da yana kaza, da yana kaza, yanzu Allah ya canja zama bai da lafiya, da sanda yake zuwa. In ya zo masallaci rana ɗaya a sati sai a ce ka alhamdulillah Alhaji ya fito yau an gaisa da shi, murna yake yi. A sati fa sau ɗaya yake iya fita. Amma ka je ka yi amfani da damar da Ubangiji ya baka. Manzo Allah ya ce ka yi amfani da lokaci kafin shagali ya same ka, ka yi amfani da rayuwarka kafin mutuwa. Malam duk abin da za ka yi, ka yi shi kana raye kafin ka mutu. Idan ka mutu ba wani aiki kuma, zance ya ƙare. Yanzu ne kake da lokacin da za ka yi. Kar ka tsammanin akwai wani kwana da ka tanada kake da shi, kana ta lissafin shekara 40, shekara 30 nan gaba, shekara kaza ahead, shekara kaza ahead, alhali baka wuce kwana kaza ahead ba. Yi amfani da rayuwarka kafin mutuwa ta tunkare ka. Allah ya jarrabi bayan Allah, sahabban manzon Allah bai ƙyale su ba, an musu azaba, an dake su, an sassoke su, an kashe su, an musu mai almajiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar, duba ibada irin ta Umar, duba imani irin na Umar, duba kaza irin na Umar, yana sallah a masallaci fa da asuba haka kurin. Haka kurin wani bawan Allah ya zo ya same shi, ya ɗauki makami da guba ya soka masa. Ana a daidaita sahu, Allahu akbar, kawai ya ɗauki makami ya soka Sayyidina Umar, sai ya kwantar da shi. Sallar asubahin da Umar bai iya yi ba kenan. Ya soki mutum 11 a sahun farko, ya fita waje ya tarar da wani yana alwala, Imam Zahabi, shi ma ya da soke shi ya bashi ladan makara. Umar shi bashin musulmi sun yi sallah. A lokacin aka tura Abdurrahman ibn Auf yana baya, shine ya zo yi wa mutane sallah. Yayi sallah asubahin a taƙaice, bai tsawaita karatu ba. Aka ce an kashe Umar, an kashe Umar. Haka aka je, jini na zuba, nonon da ya sha da daddare yana zuba, yana cewa wai an yi sallah, wai an yi sallah. Shi abin da ya dame shi, musulmi sun yi sallah. Man qatalani, man qatalani, waye kashe ni, waye kashe ni.
Aka ce ai wane ne yaron Mugira? Ya ce to alhamdulillahi alladhi lam yaj'al mitati ala yadi rajulin yadda'i al-islam. Godiya tabbata ga Allah da bai sanya mutuwata akan hannun wani mutumin da yake da auren musulunci ba. Na yarda da cewa kafiri ne ya kashe ni, ba dan uwana musulmi ya kashe ni ba. Ibtila yana daga cikin jarrabawa ya ku yan uwana musulmi. Allah ya jarraba mutum dan ya ƙara masa imani. Allah baya jarraba mu wai dan ya halakar da mu. Jarrabawa daman jarrabawa ce, a gwada imaninka, zaka iya jurewa ko ba za ka iya ba. A iya jarrabanka a cikin ibada, a iya jarrabanka a cikin ainihin wato kunci ko yalwa. Duk wanda ya zamanto bawan Allah ne a hali biyu, bawan Allah lokacin kunci, bawan Allah lokacin wadata, to wannan ya dace, wannan shine mu'min. Shine Allah ce alaysa Allahu bikafin abda. Yana daga cikin sunnar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya jarrabu musulmi, ya jarrabu kafiri, ya jarrabu namiji, ya jarrabu mace, ya jarrabu kowa. Tawayar dukiya, mutuwa, kariyar arziki, talauci, rashin ciniki, abubuwa ne ga sunan da yawa. Allah yakan iya jarraba mu. An jarrabu annabawa, ga annabi Ayyuba. Iznada rabbahu anni massani ad-durru. Cuta Allah ya dora annabi malam, ciwo. Malamai suke cewa wallahi malam wasu har kyamar zuwa gaishe shi suke. Annabi Ayyub ciwo na kyamata Allah ya dora masa, amma ya roki Allah, fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum mithlahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. Annabawa da yawa Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarabe su, wasu da talauci, wasu da rashin 'ya'ya. Ga Zakariya na izna da rabbahu rabbi la tazarni farda wa anta khairul warithin. Shi kuma 'ya'ya yake nema ba a bashi ba. Fastajabna lahu, Allah ya amsa masa ya bashi haihuwa. Wa wahabna lahu Yahya, muka bashi Yahya. Wa aslahna lahu zawja, muka gyara masa matarsa. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Allah kan iya jarraba mutum da rashin haihuwa kamar yadda ya jarraba waɗancan annabawan da rashin haihuwa. Sai mutum ya yi haƙuri, ba ni da ɗa, ba ni da ɗa, wallahi watakila in ya baka ɗan sai ya zamanto sakamakon shiganka wuta ne. Allah ya duba ya gani, ba ni da ɗa, ba ni da ɗa, watakila ɗan sai ya zama an baka shi ya yi ta ƙunsa maka ƙunshin baƙin ciki da ɓacin rai, ka mutu da damuwa. Nawa nawa ne iyayen da suka mutu da damuwar 'ya'yansu? Kai nawa nawa ne baƙin cikin 'ya'yansu ne ya kashe su a duniya? Ashe wani abun in Allah ya hana ka baiwa ce a gare ka. Annabawa da yawa sun jarrabtu da wannan jarrabawa, wasu ba sa haihuwa ma kwata-kwata. Wani ma annabin cikin annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala ‘ya'ya mata ya bashi, yana ta neman maza sai Allah ya bashi mata. Ga annabi Lut, ‘ya'ya biyu mata kawai Allah ya bashi, ya ta addu'a annabi Lut, ‘ya'yansa mata biyu kacal. Ga annabi Shu'aib, shi ma ‘ya'yansa mata ne. Ga Annabi Musa, shi kan ko ɗaya ma bai da shi. Annabi Musa bai da ɗa, yana son Allah ya bashi ɗan magajinsa, sai Allah ya hada shi da ɗan uwansa Haruna. Shi yasa aka ce wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i yarid an yusaddiquni. Ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya bashi ƴaƴan amma kuma duk suka mutu a gabansa in banda Fatima ba. Allah bai bar masa ƴaƴan suka girma har lokacin da ya zo tsufa su yi mai hidima ba, duk a gabansa Allah ya ɗauki ran. Ba wai bai bashi ba, ya bashi, amma duk sai ya kashe su, sai ya bar masa ƴa mace Fatima. Ita ma Fatima bayan wata 6 bayan ya bar duniya me ya ta mutu. Shikenan yayi haƙuri, babu abin da ya cutar da shi. So yan uwana, halin da ake ciki yau na ibtila'i, na talauci, na rashi, na buƙata, na rashin lafiya, asibitoci a cike, wato rayuwa ta yi kunci, rashin ciniki sosai kamar yadda ake so a kasuwanni, abubuwa sun tattoshe, mutane masu hali sun zama marasa hali. Mutum abin da ya fi ƙarfinsa yau, abin da ka fi ƙarfinsa yau kuma abin ya zo ya fi ƙarfinka. Ba wanda yake rayuwa yadda yake so sai mai haƙuri. Mu koma ga Allah, amma mu tuna da faɗin Allah, duk abin da ya same ku na musiba to ku duba abin da hannayenku suka aikata. Idan kun ga wadata to Allah ya yi muku, ku duba abin da kuka yi. In kun ga rashi ku duba abin da kuka aikata. Ku rinka yin alaƙa da ainihin ayyukan da kuke aikatawa. Ana nuna bambanci a rayuwa, kaga wane ya fifita wane, ko tsakanin uba da 'ya'yansa, ko tsakanin mai gida da 'ya'yansa, ko tsakanin shugaba da mabiyansa. Kaga in su wane ne ai musu kaza, in su wane ne ko ba ai musu kaza ba. Sahabbai sun yi ta kai karan shugabanni. Manzo Allah yake cewa za ku ga shugabannin da za su zo bayan ku, waɗanda za su rinka nuna bambanci. Kuna ganin zalunci a fili, ku yi haƙuri. Annabi ya ce ku yi haƙuri sai kun haɗu da ni a tafkina. So ya ku yan uwana, mu sani duk wanda yaƙinin sa yayi kaɗan to haƙurin sa zai yi kaɗan. In dai baka da cikakken yaƙini to zaka zama baka da haƙuri mai yawa. Haka kuma duk wanda ya zama bai da haƙuri to zai zama bai da nauyi a wajen Allah. Rayuwa za ta wahal da shi, rayuwa za ta gigita shi, Rayuwa za ta ɗimau da shi. Yi haƙuri da rashi, yi haƙuri da talauci. Baka da kuɗin makarantar 'ya'yanka, baka da wadataccen abinci a gidanka, baka da wadataccen jari, baka da wadataccen sutura, baka da gidan zama, baka da abin hawa, baka da kaza, baka da kaza, baka da lafiya. Yi haƙuri, haka Allah masoyinka ya kaddara maka. Ka ci gaba da roƙon Allah, Allah ya sa ka cika da imani. Ya Allah, ka ba mu ikon cin jarrabawa da ka ɗora mana. Allahumma izil islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.